قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن قلت فسر لنا هذا المعنى في النفس لنعلم كيف نلجم هذه النفس بالتقوى، فأقول إنما تفصيله فيها أن تقوم بقوة العزم فتمنعها عن كل معصية وتسونها عن كل فضول. وأما الذي لا بد منه أن تقول من أراد أن يتقي الله فليرائي الأعداء الخمسة، فإنهن الأصول، وهي العين والأذن واللسان والقلب والبدن، فيحترز عليها بصيانتها مما يخاف منه ضررا في أمر الدين من معصية وحرام وفضول وإسراف من حلال. فإذا حصل صيانة هذه الأعضاء فمرجو أن يكفى سائر أركانه. عليك بحفظ العين لا لاعتبار ثلاثة أمور. صلى الله عليه وسلم: النظر من محاسن المرأة سهم مسموم من سهام إبليس، فمن تركها أذاقه الله دعم عبادة تسره. وكون العين خلق للنظر إلى ذات الله عز وجل. الحمد لله. فإن قلت إن كتي فسر لنا هذا المعنى، ya mana dalla-dalla na wannan ma'ana nafsi a cikin maganar kai, wato annafsul insaniya, kai na mutum, lina alama kaifa naljumu hazihi nafsa, dan mu sanya za a yi mi wa wannan kan ko wannan ran mi mata linzami bittaqwa, da tsoron Allah. Fa aqulu, shi sai na ce inna ma tafsiluhu fiha, shi dalla dalla ɗinta a cikin wannan lamarin, an taquma bi quwwatil azmi, shine ka tsaya da ƙarfin niyya, wato ka zama kana da azama. Fatamna'uha an kulli ma'asiyatin, ka kare ta ga dukkan sabon Ubangiji. Wannan shine mataki na farko, wanda a nan kuma gizo yake takin saka a gurin mutumin yau. Shi mutumin yau duk abin da Allah baya so sai dai wai a bashi wata addu'a wadda zai yi jiransa baya son abin, wai sannan zai bari. Shi ko Ubangiji ba haka ya shar'anta imani ba. Imani sai lokacin da kake son abin kuma ya maka daidai za kuma ka iya samu, amma tsoron Allah da ƙaunar Ubangiji subhanahu wataala ta sa ka take abin zuciya taka take so kai wancan abin, to shine tsoron Allah, kuma a shine mutum yake samun lada. Amma ba wai sai abu ya fita a ranka ba, ka ji baka sha'awarsa sannan wai ka bar shi, to wannan ba haka yake ba. Shi yasa ce sai ka samu azama wanda zaka iya hana kanka dukkanin sako, wata sunuha an kulli fudulin, ka kuma kare ta daga dukkan rara, rara ta magana, rara ta mu'amala, rara ta abinci, rara ta bacci, duk sai ka kare ranka daga wannan. Wa amma allazi la budda minhu an taqula, amma abin da ba makawa ka faɗa shine man arada an yattaqi Allah falyura'il a'da al khamsata, wanda duk yake so ya ji tsoron Allah to ya kiyaye waɗansu gabai guda biyar. Falyura'il a'da al khamsata fa innahunna al usulu, ya kare waɗansu gabai guda biyar ko kuma gaban nan guda biyar, fa innahunna al usulu, su ne asali na dukkan haɗari ga baki ɗaya. Sai ce wahiyal ainu, ido, wal uzunu da ji, wal lisani da harshe, wal qalbu da zuciya, wal badanu da kuma ciki. Fa ya tarizu alaiha bisiyanati laha, ya tsaru ga baranta ta hanyar bata kariya, mimma ya kafu minhu dararan fi amri dini, daga duk abin da yake jin tsoron cutuwa a cikin al'amarin addini, min ma'asiyatin daga sabo, wa haramin da abin da aka ce an haramta, wa fudulin da rara, Wa israfin min halalin, da kuma wuce gona da iri a cikin abin da yake na halak. Fa iza hasala siyanatu hazihi al'aba, idan kare waɗannan gabbai suka tabbata, fa marjuwun, to abin ƙauna ne an yi kufa sa'iru ko sa'ira arkanihi, wato za a kare masa sauran gaban nasa. Duk wanda ya samu damar kare waɗannan gabbai guda biyar, to ana sa masa rai, ana masa kwaɗayin Ubangiji zai kare masa sauran gaban gabaki ɗaya. Waɗannan gabbai da al'ainu da uzuna da lisani da kalbu da baɗano su suka fi komai haɗari ga ɗan adam. Shi ido, dama ita zuciya ita ce sarauniya, haka Allah ya saka ta a ƙirji, bai saka ta wani guri da yake da kazanta ba, ya fidda ita daga inda bawali yake da inda bayan gari yake, hatta a ciki din ma ya ware ta, ya kai ta wani guri daban ya dora ta. Saboda haka ita ce sarauniya, ita ce da injin juya komai, ita ce take sawa aiko ta sa a hana. Saboda haka ita zuciyar nan tana da wato fadawa da 'yan leƙen asiri, kuma tana da ma'aikata masu leƙo mata asiri, su ne ido da gani da ji. Wayannan su ne masu leƙo asiri su gano. Idan suka gano sai su zo su bata labari. Ido zai gani, idan ya gani zai nuna mata, in ya nuna mata ita kuma za ta ce fassara, ko ta karɓa ta ce eh, wannan abin da ka zo ka faɗa mai kyau ne, abin sha'awa ne, ya kamata a neme shi, ya kamata a neme shi. Allah ya saka da alheri. Ya kamata a neme shi. Shikenan idan aka faɗi maganar, wato ko idan ya gani wani abin yana gani yanzu nan sai ga yawunsa ya gudana, sai sha'awa ta kama shi. Kaga an kai mata, ido ya kai mata, hatta gani, hatta biya, hatta saki wa'insu gabbai a jikin ɗan adam sun fara aiki. Wani abin kuma da ido ya gani nan take sai ga mutum ya fara hararwa. To ita ce ta ce wannan abin ba ta sha'awarsa. To yana su ne masu kai mata saƙo yanzu nan za su je su yi mata rahoto su kai. Haka kunne da ya je ya gaya mata wata kalma tana ji, shikenan sai ta mai da martani, sai ta karɓa, sai ta sha'awar wannan muryar da ta ji, ko kuma ta kyamaci wannan muryar da ta ji, ko kuma muryar da aka ji yanzu nan ana kai mata sako sai ta sa mai ita nan da nan ya shiga munna, yana dariya, yana rawa, yana juyawa. Wani saƙon ana kaiwa tana ji sai ta ce fasa kuka, shikenan sai fasa kuka. Wani abun ana kai mata sai ta ce kwance damara ka haƙura, wani abun sai ta daura damara kar ka haƙura sai ka rama. To wannan su suke kai mata da ji da gani, wayannan su suke kaiwa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi sai yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi. An samu kariya da Allah ya zama ya kare jinka da ganinka, shikenan duk abin da zai kai wa saƙon da za a kai zuciya sai wanda Allah yake so, saboda ka kuɓutar ga sako. Shi yasa ya ware wayannan, ya ce ya zame maka, zai kare maka wayannan, sai zama jinka ya zama ganinka. Sai wanda abin da zaka ji sai zama alheri, da abin da zaka gani sai na alheri, amma ba za ka yi da kai wanda ya sabawa wayannan din ba. To sai kuma al-lisanu, harshe, shi kuma ba sako yake kai mata ba, shi kuma abin duk da aka kai din ta karɓa shi za ta saka, yana daga cikin ma'aikatanta. Sai ce faɗi faɗi, shi kuma ya fi komai haɗari. Kowane mutum ba a ƙarƙashin rigarsa yake ba, dukkanin munan kowa da rigarsa, wala ba a ƙarƙashin rigunan muke ba, kowa ƙarƙashin harshen sa yake. Shi ne duk a jikin gaɓar ɗan adam babu wanda ya fi shi haɗari, ba kuma wanda ya fi shi muhimmanci, saboda sirrin da yake cikin harshe. Shi yasa Ubangiji ya aje magana shiga musulunci shine wato tafinta. In ya faɗa shi kenan, dole ka tsaya iya abin da ya faɗa. Lokacin da sabon Annabi alaihi salam suka tafi yaƙi, aka tafi wata ƙabila suka doshi gurin, duk garin suka gudu, sai wani mutum ɗaya yana ce da shi Murdasu ibn Nuhaik, sai ya shiga ya zuba dabbobinsa a cikin kogo ya ɓoya. Da ya hango su sai ce kai, musulmi ba su yawan haka ba. Da ya ga sun matso sai dinga jin kabarbari, sai ya fito yanda yana sallama yana taron su, kawai da ɗaya zabura sa takobi kudu sai falle kansa. Nan Jibril izo aka ce da Nabi islamu idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junaha fatabayyanu. Ubangiji sai kawo wannan aya ke ta fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna ardal hayati dunya wa inda Allahi maganimu kaseera.
Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Nan aya ta sauka, nan da nan aka dawo gurin Annabi alaihi salam, ya ce ya aka yi haka? Sai ce Rasulullahi, tsoron takobi na ne isa ya faɗi wannan kalmar sai na kai. Sai ce hallashe ƙarƙata an kalbihi, shin ka tsaga zuciyarsa ka gani? Ya dinga faɗar wannan kalmar, ya dinga faɗar sai da ya shiɗe tukunna. Sai ce a nema mun gafara. Sai ce yaya zan yi da la ilaha illallah gaban zatin Allah gobe alkiyama wace ya faɗa? To harshe saboda muhimmancinsa shine tarjumami, shine tafinta na maganar imani. In ya faɗa to kuma an gama, ba wanda ya isa ya fitar da kai daga musulunci, ba wanda zai kashe ka, ba wanda zai maka hukuncin radda ko makamancin su. Sannan kuma shine aka ajiye saboda haɗarinsa, kuma da shi za a fita daga musulunci. Ana furta kalma ɗaya tak, shikenan sai ta rusa duk abin da mutum ya yi ko na shekara nawa ne. Ibadar mutum gaba ɗaya da ka san mutum zai ɓari ruwa ba zai samu natsinta ba, haka harshe yake wa mutum. Shi yasa kullum garin Allah ya waye duk ban ɗan adam dan baya ji ne sai sun yi wa harshe magiya, kai wa Allah kada ka halaka mu. Domin babu abin da yake sa ɗan adam ya ci da ka a cikin wuta gobe alkiyama sai harshe. Zai faɗi kalma bai kula da ita ba sai ta wajabta masa fushin Allah. Zai faɗi kalma bai kusala da ita ba sai ta wajabta masa yardar Allah. Saboda haka yake da haɗari. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce da mu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda dai ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya faɗi alheri, in babu to ya ja bakin sai shiru, ya fi masa alheri. Man sakata aka ce naja, wanda dai ya shiru shikenan ya kuɓuta. Kuma shi yawan surutu dana da cikin alamar rashin hankali. Rashin hankali ne yawan magana, amma masu cikakken hankali ba sa yawan magana. Idza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aiqin bihum il mar'i in kana muksira. Ka tabbatar da cikakken hankalin mutum ya zama mai rashin magana, amma in ka ga mai yawan suriri ne to ka tabbatar ba mai hankali ba ne cikakke. So na haka ake masa linzami, ake bin sa a hankali. Shi maganganun nasa ma fudul, kayi magana wacce take ta halak din ma sai ka yi taka tsantsan da ita, domin kar ka faɗi ma la ya anika. Domin annabi sai ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abinda ba zai amfane ka ba ko duniya ko lahira to kar ka yi. Idan zaka faɗi kalma biyar ta isa akan abin da ka saka a gaba, idan ka yi bakwai wannan ƙarin biyan cutuwa ce a gobe alƙiyama. Saboda haka sai mutum ya yi a hankali. Shi yasa wata rana Harisa ya taɓa rashin lafiya, Ka'ab ya taɓa rashin lafiya daga cikin sabon Annabi alaihi salam. Sai Annabi alaihi salam ya je gidansa dubiya. Da ya shiga gidan sai ce da shi abshir ya Ka'abu, albashirinka. Sai ce masa rashin lafiyar nan kafara take zama. Dama ya duba mara lafiya kan ce da shi dahurun insha Allah, mai tsarkake kace daga izinin Ubangiji daga zunubai. Yana faɗar haka mafiya suna kusa sai munna sai take Ka'abu aljanna ka ta zo har gida. Ya ta ɗauka za a ce da shi Allah ya bashi aljanna. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce manil muta'alliya ala Allah, wannan kuma wace ce take nema cewa Allah ka tsalanda? Sai ya ce walidati ya Rasulullah, wannan dattijar mahaifiyata ce. Sai Annabi sai ce ya umma Ka'ab, ma yudriki la alla Ka'aban qala ma la ya'nihi. To ba wai yana faɗa, wato yana ga mata ko ba ne. Annabi sai saboda hikimarsa da kuma tausasawa, abin da yake haka ne sai ya tambaye ka kamar tambaya, ko ya ce maka watakila za ka zama kaza. In dai ya ce maka haka to sai ka zama. Sai ce me waye sanar da ke watakila ka abu ya faɗi abin da ba zai amfane shi ba, wato ya faɗi rarar magana. Wanda yake rarar magana ba a yi masa albishin la aljanna. Haka ya ce la'alla ka'aban qala ma la ya'nihi. To sai malamai akan wannan hadisi da magana sai suka ce wannan irin rarar zancen idan su ba da misali ga mutumin yau ko mutanen musulunci duk su fahimta, sai suka ce ko tafiya kai wani gari in ka dawo kana faɗa cewa ai ƙarfe kaza muka isa tasha kaza, muka samu mota iri kaza, muka gamu da wane, muka isa guri kaza, muka isa inda za mu je lokaci kaza, muka ci abinci iri kaza, ya ce ne sai ya cuce ka, domin laya anika wannan ba wani amfanin da za ka yi duniya ka ko lahira da shi. Suka ce yanzu idan mutum ya shigo sai ka ji wane daga ina ake ne, ya ce wannan kalmar sai ta cutatar, daga ina ake ne. Da yawa a lokacin da kace daga ina ake ne baya son ka san daga inda yake. Idan ya baka amsa ka cuci musulmi. Innal ladzina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina.
Ka cuce shi, wannan cutar ba karama ba ce, takan jawo kiyama a wuta a saka mutum kazuwar da in ya so masusa sai ya taɓa ƙarshensa. Ka cuce shi tunda bai so ka sani, bai so ka sani ba. In kuma ya shiru ya ƙi baka amsa, to ya wulaƙanta ka. Shi kuma Annabi alaihi ce bi hasibi mri'in min ash-sharri an yaqira akahu muslima. Ƙarshen lalacewar mutum shine wulaƙanta dan uwansa musulmi, kai sanadi. In kuma ya faɗa maka ƙarya, kabira ce wadda shaidan ma gudun ta yake yi, tunda da ya ce zai bar da bayan Allah ga baki ɗaya, sai ce la ibadaka minhumul mukhlasina, dan kar ya ƙarya. Saboda haka kaga kalma ce guda ɗaya ka faɗa, amma ta cutatar, za ta cuce ka da cutatar da sauran mutane. To saboda haka harshen nan yake da buƙatar mu mutanen yawan mu kula sosai. Yawan magana, mu zo mu zauna mu saka faifan jama'a muna ta yi, ba namu ba ne, bai kamata ba, cutar mu zai yi. Ko kuma ɓarar da baka, daga mutum ya ga wani yana kallonsa sai ce kai wane ya na ga ka rami, to wa ya saka? Ko wane ya na ga kana wata ƙiba, wa ya saka? Duk wannan sai ya cuce ka. To saboda haka ya kamata mu daina irin waɗannan abubuwan wanda suke masu illa ne. Kai tambayar wannan aka ce wannan me ake da shi, yakan zama matsala. An ce Luqmanul Hakim sai da ya shekara cin tun yana zuwa gurin Annabi Dawud alaihi salam, yana kallon yana saka, yana kera silke, amma ya ce masa me ake da wannan, sai yake ganin hankalinsa ya gaza in yi wannan bai amfani da harshensa inda ya kamata ba. Sai dai shekara yana sha'awar isan me za a yi da shi, amma ya kasa tambaya. Shi da Annabi Dawud alaihi salam ya fahimci lallai Luqmanul Hakim yana so isan me ya wannan. Sannan da ya gama wani ran nan da ya ɗaga shi sai ya girgiza shi ya kaɗe, sai ce ni'imar dur'ul harbi, ma da ladari ga yaƙi, sai ce alhamdulillah, Allah ba mu alheri. To kaga yaushe, to don haka harshe mi hattara da shi da kyan gaske kuwa, yana cutatarwa fiye da alkima, yana cutatarwa. Ko daga cikin cutarsa akwai abin da zaka faɗa aikin ka ya rushe ba tare da ka sani ba. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Kana daga murya ka burbushin ta Annabi alaihi salamu, duk abin da kai a rayuwarka zai rushe ba kuma zaka san ya rushe ba sai bayan ka mutu. To dan haka in ana karanta Alqur'ani ko ana karanta hadisan Annabi alaihi salam ko ana gaban malamai, ba a daga murya saboda warasatul anbiya ne. In an yi haka wannan abin zai samu mutum ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, lokacin da wannan ayar ta sauka, sai dai zuwa gurin Annabi alaihi salam, ya koma gida yana ta kuka. Annabi alaihi salam ya ce a kirawo shi, aka kira shi, ya aka yi ce wannan ayar ta tsorata ni saboda ni kurma kurma ne, na tashi yin magana larura ta sa murya ta sai ta yi sama, in na yi haka ko Ubangiji rusa aiki na zai. Annabi ya shashafe masa ya ce ya haƙuri, aka yi masa albishir da shahada. Kan hankalinsa ya kwanta. Za ga hatta a yanzu ko yanzu in ka je Madina, in ka shiga masallaci, duk ƙarfin lasifikan nan daidai inda Annabi alaihi ke ba sa lasifika ko ɗaya ba, babu. Kuma in kana gurin kiran sallah sai dai ka jiwo daga wani guri, ko wani a sahun farko kake kuwa, in dai kana dab da inda Annabi sun ke kwance daidai fuskar sa, ba za ka ji wannan lasifika ba, ba su saka ta a daidai gurin ba, sai dai ka jiwo aman lasifika da guri, ko da sahu ɗaya kuke da liman ɗin ko ya ɗan gota ka da kaɗan, a sahun farko kake, ba a yi saboda girmamawa da cewa abin akwai haɗari ɗaga murya a gurin da yake alaihi salatu wassalam. Na za ga mutanen wajen jiya gurin har hayaniya ake, ana neman a ɗan yi faɗa ma, ko mutum dinga surutansa yadda ya ga dama da ƙarfi a wannan gurin. To don haka harshe yana da kyau mai hattara da shi wajen yin abubuwa da dama. Wata ran Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce akwai wani malami ya shiga gonaki da damuna, an samu ɗan wato ban iska, ruwa ya ɗan ja. Bawan Allah nan da ya shiga gonaki kawai ya ga duk shukoki sun fara yaushi, sai ce kai, amma ko akwai buƙatar ruwa. Wannan kalmar da ya faɗa, akwai buƙatar ruwa, yana mutuwa sai Ubangiji ya tsiye shi, ya ce sai ya masa bayani, ya fi shi sanin buƙata ana ruwa. Me ya dalilin da ya faɗi wannan? Sai ya ba da ansa. Aka ce almajiran sai gan shi a mafarki ce ina cikin musiba, an tsiye ni, ba inda zan gudu, ko ba ni da amsar da zan ce masa ina fi shi sani, ko wanda ce ban fi sani ba zai tambaye ni me isa na yi. Abu ne mai haɗari. Yanzu kamar abin da mata da maza suke dangane da ƙayyade haihuwa, shi ma yana daga cikin wannan matsalar. Sai a zo a ce yanzu an ga wayansu kila sun ƙi karɓar ƙayyade haihuwa, sai a ce su samar da tazarar haihuwa. Wannan tazarar sai a ba da hujjoji cewa mace tana da ciki kuma tana goyo, wai wannan abin akwai illa a ciki, kamar yadda suke faɗa, amma fa babu illa.
A ilimi na likita babu illa, a musulunci babu illa, babu illa. To sai su ce wannan ya kamata a samar da tazara saboda maslahar yaron da ake goyo. To kaga anan matsala take, ana cewa saboda yaron da ake goyo, Ubangiji zai iya tambayar mutum ko mijin ko matar, ya ce na farko kafi ni sanin maslahar ɗan da ake goyo? Akwai ansar da mutum zai iya bawa Allah a wannan? Ko kuma ya tambaye mutum ya ce za ka koya mun yadda ake yin haihuwa tsakanin ɗa da ɗa? Ai kaga ba shi da ansa a nan gurin. To irin wannan maganganun su suke kai mutum su baro, sai an saka mutum a kabari hankalinsa ya tashi, Allah ya tsiye shi, kuma a lokacin babu gyara, don ma min ba'dil maut min musta'tabin. Daga bayan in dai an mutu to babu sauran rangwame kuma. Duk abin da za a yi maka kafin ka mutu za a rangwanta maka, amma in ka mutu da abu rangwame a kansa babu. Allah ya tsare mu. Wal qalbu, sannan sai zuciya, ita ma a kare ta, a cusa mata ƙuduri na gaskiya, a fitar da san zuciya, a fitar da san duniya, a fitar da fushi, a fitar da kwaɗayi, a fitar da hasada, duk har a fitar da su bid'a da hawa, har ta zama kalbin salim. Kuma kalbin salim sai ta fitar da jahiliya a cikin, an fitar da jahiliya a cikinta, an fitar da hawa a cikinta, an fitar da biɗa a cikinta, an fitar da shirka a cikinta, an fitar da munafunci a cikinta, tukunna kaf ta zama babu wani sanin take zama kalbin salim, wanda ya mutum ya je lahira da wannan to shine yake zama mai tsira, to ya tsira. Sannan wal batanu, ciki kuma shi ma abinda za a dinga kai masa sai an yi hattara, ba komai mutum ya samo kamaya maya kurin ya ta tura a cikinsa ba, a'a, a bi a hankali, a tabbatar halak ake samu. In aka bi shi a yanda yake so shikenan sai abu ya kare. Shi yasa mutanen farko idan mutum zai fita daga gida, matarsa ce za ta ce da shi yi ƙoƙarin samun halak, idan babu halak ka dawo. Za mu iya haƙurin zama da yunwa, amma ba za mu iya haƙurin zama a jahannama ba, dan tafi ƙarfin a jure a cikinta. To shi ma ne na daga cikin abin da yanzu yake wahalar da mu fiye da alkima. Cikin nan da namu da na iyalinmu duk wanda muke ba shi haƙuri, so ake ku a samu ciki mai haƙuri, wanda kaga addu'a ake lamni as'aluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an, sai ce wa badanan sabiran, da har ciki mai haƙuri wanda zai in akwai ya karɓa, in babu shikenan sai ya haƙura sai lokacin da aka samu. Akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya je wani baiti na Antaratu ɗan Shaddad a jahiliya, irayu irin su duk Annabi alaihi bai bayyana ba, sai je yana cewa laqad abitu ala dawa wa azalluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Sai Annabi sai ce ina ma na taba ganin wannan dan balarabi ya kauye. Laqad abitu ala dawa, yakan kwana da yunwa, wa azalluhu, na tashi da yunwa, na wuni da yunwa, na sake kwana da yunwa, na tashi da yunwa, na sake kwana da yunwa, hatta anala bihi karimal ma'akali, har sai na samu halak. Babu annabi alaihi babu komai, zamanin fatara ne yake da wannan irin ɗabi'ar. Annabi sai da ya sha'awar ya saboda iffa ya zo da abin da ake neman dukkan musulmi ya zama yana da wannan. Sannan ya ce inni ru'un samhul khaliqati majidun la utbi'un nafsa lajuja hawaha. Sai mutum ne mai saukin hali, ba na biyo wa zuciya ta abin da take so. Yace mastamtu unsa fi mawadin kulliha hatta uwa fiye maharaha maulaha. Sai tun da yake bai taba zina ba, tun mace da sadi sai da biya sadakinta. Wa aguddu darfiya in badalli jarati hatta yawari jarati ma'awaha. Yace duk inda wata makociya ta fito sai in kauda gani na har sai ta bace, sannan zan dawo da gina, saboda kan daga al'aura. Annabi sai da ya burin ina ma ya ga an tara a jahiliya babu hasken annabta, amma mutum yana da safa'i na zuciya da har baya sha'awar irin wayannan abubuwan. To shine ake son musulmi mu zama mun sami irin waɗannan abubuwa, mun kare ji da gani da harshe da zuciya da ciki, mun zuba masa halak gwargwadon iko. Kuma in za a ci ma ko da na halak ɗin ne, kar a dinga ci kullum iya mashafa turare, a dinga ci saisa saisa gwargwado. Da kuma abubuwan da duk suke cikin matsalolin rayuwa duk suna cikin wajen cikin nan. Uwar hanji ba abin da ɗan adam yake ɗauke da shi mafi sharri fiye da uwar hanji. Da ka ɗauko ka zuba mata abin da ba shi kenan ba, yanzu nan an jima a ce yanzu koren bata gama narka wani ba ka sake narka wani, to fa za ka cutu, za ka kamu da biɗina. Ita kuma cuta ce ba ta yunwa ba, ita kuma cutar ƙoshi ce. Yanzu nan abubuwa za su rikice, akwai jijiyoyi guda uku da suke kai wa zuciyarka jini, wani jijiyoyin yanzu za su toshi, shikenan mutum ya samu matsala. Sannan ita uwar hanji kamar bulanda take, Bulanda abu ne wanda ke bai fiye kwari ba, na ka fiye matsawa bulanda irin ta nika abubuwan nan, yanzu nan za ta lalace. To haka take uwar hanji. Yanzu ka ɗauko abu ka zuba mata, ka ɗauko ɗan wake ka ci, kan ajima kuma sai ka je ka nemo kwaɗon rama sai ka zuba, in an jima sai ka nemo naman kaza, to yanzu nan ka lalace, yanzu ka gamu da larura, yanzu nan yi maka kaca-kaca. To don haka ba a wannan. Annabi alaihi salam lokacin da muka wuki su azimul qibdi ya aiko masa da taraman alawayyo da alfadara fara da kuma wato kuyangi da kuma likitoci. Annabi alaihi salam sai ya karɓi kuyangin, ya karɓi alfadara, ya karɓi tufafin, sai ce a mayar da likitocin. Sai ce inna qaumun la na'kulu hatta naju'a fa idza akalna la nashba. Mu mutane da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, idan mun ji yunwar kuma mun tashi ci ba ma take cikin mu. Shikenan, wannan ita ce ka'ida. Sannan annabi alaihi salam a wajen tsarin sa na cin abinci, malamai suna yi kirari cewa ko da bai ce shi annabi ba ne alaihi salam, idan kaga yanda hadiyuhu fil akli tsarin sa na cin abinci yake, to za a iya zaka sallama masa cewa shi annabi ne. Tsarin cin abinci annabi alaihi salamu baya cin abu mai aiki iri ɗaya guda biyu a lokaci ɗaya. A tsari yanzu annabi alaihi salamu ba zai ci misalin ayaba ya haɗa ta da lemo ba, saboda aikin su iri ɗaya ne, kowanne yana ɗan warware ciki. To idan ka ɗauko ayaba, ka ɗauko lemo, ka ɗauko abarba, ka haɗa kamar yadda mu yanzu muke wai sai fruit salad, to fa annabi zai ci wannan ba alaihi salam, saboda ba za a samu cikakken lafiya ga mai wannan ba. Kana haɗa su za su baka wani abu. Yanzu zai ɗauko tinya, ba maɗas ba ce? Maɗas ce kisa take. To da za a sake samun wani ɗan itacen wanda shi ma kisa yake, a sake samun wani, in aka haɗa uku guri ɗaya za ka izina ka cika ƙoshi ba za ta yi maka komai ba. Ai kana haɗa abubuwa masu aiki ɗaya guri ɗaya shikenan ya daina wannan aikin. Yanzu ka ɗauke abu ayaba ɗin ka haɗa ta da lemon zaƙi ka saka abu landa ka dama, in ka sha sai cikin ka ya ɗaure tam. So da kanan alisin baya wannan, ko ba zai ci abu mai saurin narkewa da an jima kuma ya ci mara saurin narkewa mai wayan narkewa ba, baya yi. Sannan alaihi salatu wassalam duk abincin da zai ci sai ya gane ɗabi'ar abincin. Idan ɗabi'arsa ta zafi ce, to yana gama cinsa sai ya ɗauko wani abu wanda yake disashe zafin sai ya ci. Idan ya ci dabino irin gauɗe ɗin nan, to yakan ta zafi. In ya gama cinsa to sai ya ɗauko kankana sai ya sha. To ita kuma kankana kashe wannan tururin da zafin take sai ta saisaita shi, kamar ruwan zafi ne ka zuba masa ruwan sanyi, shikenan ka kashe zafin nasa ba zai cutatar ba. To haka yake alaihi salatu wassalam. Ko me zai ci sai ya gane ɗabi'arsa, ya ci wannan sai ɗauko maganinsa sai ya haɗa sai ya saisaita shi kawai, shikenan sai ya zama daidai. Sannan idan zai ci abinci baya shan ruwa, in ya gama cin abinci ko baya shan ruwa, sai ya ja lokaci tukunna, aƙalla a samu minti 15 bayan cin abinci sannan a sha ruwa. To wannan shi ma daga cikin yanda annabi alaihi salatu wassalam yake cin abincinsa. Sannan ko baya cin abincin da wuta ta dafa shi sau biyu. In an dafa shi kuma ka zo ka sake ɗumame, to ba zai ci ba, baya yi. Bai haramta ba, amma babu amfani a cikin abincin ai sosai, dai kurin ƙoshin jiki amma ba na ciki ba. Sannan nama a kayan ciki hanta kurin yake ci, amma sauran su tumbi su tubura duk wa'annan baya cin su alaihi salam. Sannan naman da yake jikin tsoka shi kuma da naman wuya da karfata su yake ci. Kuma in zai sha ruwa haka irin na al'ada sai ya zuba masa abu mai zaƙi tukun, saboda matsalar ciwon hanta. Saboda matsalar ciwon hanta sai ya zuba zaƙi a cikin ruwan da yake sha, hanta za ta yi lafiya. Amma kullum ka dinga gabzar ɗaci, yanzu na hanta ka ta gamu da larura, ya ɗauka cuta ce mai matsalar gaske. Ina jin har yanzu ba a dashen hanta, ba a fara ba, sai dai na zuciya ko na koda, amma ban da hanta. To haka annabi alaihi salatu wassalam wato yake bi wajen tsarin cin abincinsa. Inda za a ɗauki wannan sai ga kowa ya lafiya. Abubuwa da dama da suke sa mutane larurai rashin kula da tsarin a cin abinci ne. Annabi sai yayi mana tsari tsaf alaihi salatu wassalam. Illa kawai da muka tace muka watsar, ba ma wanda yake sanin ya annabi alaihi ya ci abinci ya yake tsari, ko sai ke yin gaban kansa. Da yawa zaka je mutum ba shi lafiya, likita dan gatan likitoci ai ta haɗa masa magunguna, Yana ta sha abu ba zai ba, amma Allah da ya ɗauki tsarin cin abincin annabi sun sai ga ya watsake bai sha komai ba. To abu ne mai kyau, ya kamata mu musulmi muna da gata, kuma ya kamata mu duk duniya alfahari dan muna da shugaban da duk duniya ba ta da irinsa, ba taɓa yi ba, sannan ba za kuma yi ba, domin wa ma faqad ma duna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati yuqad. Haka bambaɗansa Hassani yake faɗa. Mutan farko ba su taɓa rasa mutum kamar annabi alaihi salam, kuma har abada ba za a rasa wani kamar sa ba. Daga kansa an yi an gama, shi kaɗai ne tunkwal. To wanda yake bin sa yana da jagora wanda bai kamata mai watsi da tsarin sa ba. To muka yi wannan sai mai lafiya a jikin mai lafiya a cikin zukatanmu. Na jin Safiya radiyallahu anha yar uwan mahaifin annabi ce alaihi salam, wajen shekara ta 80 da wani abu lokacin gazwatul Ahzab. Amma da wani bai ya shigo inda mata na musulmi suke, aka yi magana suka kiran Hassani, sai ce ni mawaki ne ba mawaki ba. Sai ta ɗauki dagi, irin dagi nan da ake saran ƙasa, ta dubi kafiri shekara ta 80 da ɗoriya, duka ɗaya bai shura ba. Duka ɗaya mai shekara 80 ta yi gwarzon namiji mai lafiya ta doke shi bai motsi ba. Da akwai tsari da training yadda suke tafi da rayuwa wajen cin abincinsu da komai. To wannan shine sai an kula da ciki din wajen zuba masa haramun da kuma wajen cin na halak ma a yi shi da tsarin da shari'a ta ce a yi. Shi sallah ke cewa kulu wa shrabu wala tusrifu. In ba a ci ba cutuwa, in aka wuce gona da iri cutuwa, dole sai ka zama kadaran ka da hantukunna. Fatar za alaiha bisiyanati, ya nemi tsaruwa a kanta bisiyanati da hanyar kare ta, ko bisiyanati laha ya kare ta, mimma ya khafu minhu dararan fi amri dini, daga cikin abin da yake jin tsoron cutuwa a cikin al'amarin addini, min ma'asiyatin na daga saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala, wa haramin, ko kuma abin da mutum ya san ƙararan asalinsa haramun ne, Allah ya haramta shi, ya ce karkaci kaza, karkaci kaza, karkaci kaza, to kar yayi. Ko kuma asalin abin halak ne amma hanyar da ibi itara saban Allah ne, shine min ma'asiyatin, sai mutum ya kauce. Wa fudulin, kuma ya kauce wa rara, ya wuce gona da iri. Amma in zaka yi wani aiki ko zaka yi tafiya ko azumi, to nan kana iya cin abinci ka koshi sosai. Annabi sun shi ce bi asibin ri'in luqaymatin yuqimna sulbahu. Yan laumomi sun isa mutum, lauma uku ta isa ce, yan laumomi sun isa mutum su iya riƙe shi, su riƙe kashin bayansa sai ya tsaya rayu. Sai ce amma in mutum ba zai iya ba, to ya raba cikinsa uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kuma kashi ɗaya barwa numfashi. Amma akwai ran da ya zo shi da Abu Huraira zai dinga cewa sha, yana sha, ya ce na koshi, ta ke sha, yana na koshi sha, sai da zama shafa ta ya ce ai babu inda zan iya karawa. To kaga ashe in akwai wata larura an yadda ana iya cin abinci a take ciki sosai. In zaka tafi gurin aiki ko zaka yi wani abu, to sai ka ci abinci sosai ka koshi. In soja ne suna tafiya wajen yaƙe-yaƙe, kaga dole ne ya zauna ya ci abinci ya take cikinsa domin i lafiya i ƙarfi a tafi aje a yi ta bugawa. Amma kuma a samu ƙarfi na zuciya tukunna, zuciya ta ma akwai tsoron Allah a ciki. To haka ana samun wannan. An ce a cikin sabon annabi alaihi akwai wanda shi in ya tashi cin nama, a sunansa na manta, rago guda ake zare masa kashin kawai ya cinye kayansa, ya sha ruwa ya tafiyarsa. Kamar Imamu al-Auza'i, shi ina jin an ce rago biyu yake cinyewa a lokaci ɗaya. Shi wancan in aka fita bayan yaƙi fa, duk inda ya dosa kamar mai gona na girbi, sai dai a gaba da baya. Ko a nan Kano an ce sarkin Kano Alu, Allah ya ji kansa, in ya tashi nama rago guda yake ci lokaci ɗaya, aka masa ruwa a tulu ya shanye. Amma an can ya hau mimbarin Juma'a a masallacin Juma'a wannan da cikin garin yana huɗu ba lasifika, a kasuwar Kurmi ana jinsa. Shi ne. To Allah yakan yi baiwa ai. Wa israfi min halalin, da kuma wato israfi almubazzaranci a cikin abin da yake na halak. Fa iza hasala siyanatu hadhihi al'ada, idan kare wannan gaɓoɓi suka tabbata, fa murjun an yi kufa sa'iru arkanihi, to ana sa ran za a kare masa sauran gabansa gaba ɗaya. Bi hibzil aini, alayka bi hibzil aini, wajibi ne gare ka kare ganin ka, li itibari salasati umurin, saboda abu kula da abu guda uku. Na farko qauluhu azza wa jalla qulil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yafazu furujahum. Allah ce ga mu'mine maza su kauda ganin su, su kare ganin su, mu'mine mata ma haka. To da abin da yake na al'aura mutum ba zai gani ba, takadda, wasiƙa ba taka ba, ba za ka karanta ba, duk ya shiga ciki. Akwai hadisi da na wasu ke cewa mutumin da ya karanta, kar ka karanta wasiƙar da ba taka ba ta wani, haramun ne. Kar ka leƙa gidan wani, ko da ta ka hau kan soro za ka yi aiki ba a tare da an baka izini ba. Annabi sai ce duk wanda ya leƙa gidan wani ya ga abin da bai kamata ya gani ba tare da an bashi izini ba, to.
To wannan idan ta cancanci wato a kwakwale ta. Da zai je kwakwale wa mutum ido ya ce ya hango cikin gida na je rigima kwakwale, idan aka je gaban shari'a ta tabbata da shaida, idan sai ya tafi a banza. Kaga akwai kare gani a irin wannan, mutum ya kauce tun da Allah ce kullum ne ya gudu min abu sarihim, duk abin da yake na haramun to mutum ya kauda kaninsa kar ya kalla. In idansa ya kalla na farko to kai ya sake nabi, domin an ce annazaratul ula hamqa, ganin farko kamar wawan gani ne haka, ba zai iya tantance komai ba. Amma al'ula laka wasani.
Kar ka karanta wasiƙar da ba ta wani haramun ne, kar ka leƙa gidan wani, ko da ka hau kan soro za ka yi aiki ba a tare da an baka izini ba. Na ce duk wanda ya leƙa gidan wani ya ga abin da bai kamata ya gani ba tare da an baki izini ba, to wannan idan ta cancanci wato a kwakwale ta. Da zai je kwakwale mutum ido sai ya hango cikin gidana ya je rigima kwakwale na shiga gaban shari'a ta tabbata da shaida, idan ta tafi a banza. Kaga akwai kare gani a irin wannan, mutum ya kauce tun da kullum ne gudun abu tarihi. Duk abin da yake na haramun to mutum ya kauda ganinsa kai ya kalla. In idan ya kalla na farko to kai ya sake na biyu, an ce annazatul ula hamqa, ganin farko kamar wawan gani ya ba zai iya tantance komai ba. Amma al'ula laka wasaniya ba sama sama sahamun masmuma, wato kibiya ce mai dafi, wata kila ma dafin irin mai hana ƙetare ɗin nan ne, tunda ka san dafi akwai mai hana ƙetare, wanda idan aka yi ta mutum bai sai tsallaka wani guri yana ɗagawa nan zai faɗi mutu. To haka dafi yake shi ganin mace dai, wato kibiya ce mai dafi ne sahani iblisa daga cikin kibau na sheɗan, in dai harba to ba kuskure kamar zuciya yake kamawa. Faman tarakaha, wanda ibar ganin kyawu na jikin mace wanda ba tasa ba, azaka Allahu ta'ala ibadatin, Allah zai ɗanɗana masa ɗanɗanon wata ibada ta surruhu da za ta faranta masa rai. Wannan bai za a sanya Allah sai ya tusa masa wata ibada da shi kaɗai zai dinga yana jin daɗin ta da shi sai Allah. Wata kila zai dinga ganin da za a ce sarauta za a baki ko kuɗin duniya a baki da zai yadda ya ba da wannan abin ibada shi ya karɓi wancan ɗin ba. Yawa za ka ji malamai suna irin wannan, in wani abu ya faru sai ka ji mutum ya ce ana abna ulmuluk min hadhihi al-lazza, ina yan sarakuna a wannan daɗin, kuɗi baya baka jin daɗin wannan, sarauta ba ta baka, Allah ne ke cikin sa maka abin, kai za ka ji daɗin sa da kanka. Sannan mutum ya bar kallon mata wanda ba nasa na shari'a ba, to Allah zai masa wannan, kuma ya wanke zuciyarsa ya cika ta da tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa kaunul aini khuliqa lin nazari ila zati Allah azza wa jalla, da kuma kasancewar shi ido an halicce shi ne domin duba zuwa zatin Ubangiji mai girma da buwaye. A nan duniya za ka kalli ajaibu sun'illahi, abubuwan mamaki na halittar Ubangiji ake so ka kalla. In ka ɗaga kanka ka kalli sama, ka ganta ɗan gangan da to ka kalli ƙasa wanda ba wata nake ta tangan tangan masakan Allah, ka tana manya manya, ƙasa tana inda take, wani gurin dutse, wani gurin hamada, wani gurin kurmi, wani gurin kotun faɗaɗe a shuka, ai komai ga kana kallo. Ka kalli bishiyoyi iri iri iri, ka kalli fulawa iri iri iri, ka kalli irin su ɗawisu, ka ga ado a jikinsa, in ya haɗe jikinsa ba za ka ga amma in ya buɗe sai ga wani irin abu a jere irada kawai haka yake zama dole, kuma haka yake zama ko da aka yi zai zo da wannan. Ka ga irin yadda halittu suke iri daban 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 daban, kowanne da irin zubinsa. To an sai idan kai kalli wannan, ka kalli sama inda take, ka kalli yadda rana take fitowa, yadda wata yake fitowa, yadda taurari suke, da yadda girgije yake fitowa a ruwa ya wuce, ka ga yadda ya canza. To an halitta maka ido dan ka kalli wannan, kai izina a ciki, ka kalli kanka, sannan ka kalli sauran alam, ka sami izina. To in ka samu wannan kuma gobe alƙiyama, to kuma wannan idan shine zai ga zatin Ubangiji subhanahu wataala. To abin da aka tanade shi dan wannan ganin, to ya kamata kuma ka lalace ka kalli in suka kazanta da shi ba. Sai da wannan guda uku su ake wannan mu'tazila suna cewa ga Allah ba a lahira, amma a itiqadi na Ahlus sunnah za a ga Ubangiji gobe alƙiyama. A nan duniya ne dai an ce ba wanda zai ganta sai dai Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma bisa saɓani na sahabbai radwanullahi alaihim. Amma a lahira ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيد ولا انحسار للمؤمنين إذ جائز كل هذا وللمختار دنيا ثبتت أنه ثبت ما wannan من غير أني أريدها لأراك إذا ما بقى تسانك الجنة بدن saboda matan ciki da ruwa da za a sha da giya da zama da ra'ayi idan za a ga zatin ka cikin aljanna shi ake so mu shiga, kuma zama kwarar abin da ake so a gani shine ƙarshe. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To wanda aka tanadi ido saboda wannan bai kamata kuma zama lalace kallon abubuwa ba. Kuma da mutane suna lura da dabbobi ma, ka kalli zaki ba ya cin mushi, zaki ba ya cin mushi, duk abin da zai kama da kanka. Kannuka da kuraye suna suke cin mushi, dan haka a halittar Allah cikin mutane mu'mine su ne zakoki, dan ba sa ta'amali da haram. Duk wanda ke ta'amali da haram matsayin sa na kannuka ne kawai, bai isa komai ba, bai isa komai ba. Amma wanda ba ta'amali da haram shine mazaunin zaki a cikin halittar Allah cikin mutane kima ya kwarjini ne kuma zaki da kwarjini a cikin halittar Allah, haka ne barin haram da Allah haramta take zama kwarjini a gurin kowace irin halitta, kuma sai zama ya fi ƙarfin komai. Amma in baka fi ƙarfin zuciya ba, komai sai ya fi ƙarfin ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a kar ka karanta wasiƙar da ba ta wani haramun ne, kar ka leƙa gidan wani, ko da ka hau kan soro za ka yi aiki ba a tare da an baka izini ba. Na ce duk wanda ya leƙa gidan wani ya ga abin da bai kamata ya gani ba tare da an baki izini ba, to wannan idan ta cancanta wato a kwakwale ta. Da zai je kwakwale mutum ido sai ya hango cikin gidana ya je rigima kwakwale na shiga gaban shari'a ta tabbata da shaida, idan ta tafi a banza. Kaga akwai kare gani a irin wannan, mutum ya kauce tun da kullum ne gudun abu tarihi. Duk abin da yake na haramun to mutum ya kauda ganinsa kai ya kalla. In idan ya kalla na farko to kai ya sake na biyu, an ce annazaratul ula hamqa, ganin farko kamar wawan gani ya ba zai iya tantance komai ba. Amma al'ula laka wasaniya ba sama sama sahamun masmuma, wato kibiya ce mai dafi, wata kila ma dafin irin mai hana ƙetare ɗin nan ne, tunda ka san dafi akwai mai hana ƙetare, wanda idan aka yi ta mutum bai sai tsallaka wani guri yana ɗagawa nan zai faɗi mutu. To haka dafi yake shi ganin mace dai, wato kibiya ce mai dafi ne sahani iblisa daga cikin kibau na sheɗan, in dai harba to ba kuskure kamar zuciya yake kamawa. Faman tarakaha, wanda ibar ganin kyawu na jikin mace wanda ba tasa ba, azaka Allahu ta'ala ibadatin, Allah zai ɗanɗana masa ɗanɗanon wata ibada ta surruhu da za ta faranta masa rai. Wannan bai za a sanya Allah sai ya tusa masa wata ibada da shi kaɗai zai dinga yana jin daɗin ta da shi sai Allah. Wata kila zai dinga ganin da za a ce sarauta za a baki ko kuɗin duniya a baki da zai yadda ya ba da wannan abin ibada shi ya karɓi wancan ɗin ba. Yawa za ka ji malamai suna irin wannan, in wani abu ya faru sai ka ji mutum ya ce ana abna ulmuluk min hadhihi al-lazza, ina yan sarakuna a wannan daɗin, kuɗi baya baka jin daɗin wannan, sarauta ba ta baka, Allah ne ke cikin sa maka abin, kai za ka ji daɗin sa da kanka. Sannan mutum ya bar kallon mata wanda ba nasa na shari'a ba, to Allah zai masa wannan, kuma ya wanke zuciyarsa ya cika ta da tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa kaunul aini khuliqa lin nazari ila zati Allah azza wa jalla, da kuma kasancewar shi ido an halitta shi ne domin duba zuwa zatin Ubangiji mai girma da buwaye. A nan duniya za ka kalli ajaibu sun'illahi, abubuwan mamaki na halittar Ubangiji ake so ka kalla. In ka ɗaga kanka ka kalli sama, ka ganta ɗan gangan da to ka kalli ƙasa wanda ba wata nake ta tangan tangan masakan Allah, ka tana manya manya, ƙasa tana inda take, wani gurin dutse, wani gurin hamada, wani gurin kurmi, wani gurin kotun faɗaɗe a shuka, ai komai ga kana kallo. Ka Iri iri iri, ka kalli fulawa iri iri iri, ka kalli irin ta dawo su, ka ga ado a jikinsa, in ya haɗe jikinsa ba za ka ga amma in ya buɗe sai ga wani irin abu a jere. Irada kawai haka yake zama dole, kuma haka yake zama. Ko kuma da aka haifa zai zo da wannan. Ka ga irin yadda halittu suke iri daban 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 daban, kowanne da irin zubinsa. To an ce idan kai kalli wannan, ka kalli sama inda take, ka kalli yadda rana take fitowa, yadda wata yake fitowa, yadda taurari suke, da yadda girgije yake fitowa a ruwa ya wuce, ka ga yadda ya canza. To an halitta maka ido dan ka kalli wannan, kai izina a ciki. Ka kalli kanka, sannan ka kalli sauran alam, ka sami izina. To in ka samu wannan kuma gobe alƙiyama, to kuma wannan idan shine zai ga zatin Ubangiji subhanahu wataala. To abin da aka tanaje shi dan wannan ganin, to ya kamata kuma ka lalace ka kallo in suka kazanta da shi ba. Sai da sunan guda uku su ake yi. Wannan mu'tazila suna cewa ga Allah ba lahira, amma a itiqadi na Ahlus Sunnah za a ga Ubangiji gobe alƙiyama. A nan duniya ne dai an ce ba wanda zai ganci sai dai Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma bisa saɓani na sahabbai ridwanullahi alaihim. Amma a lahira ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيد ولا انحسار للمؤمنين إذ جائز كل هذا وللمختار دنيا ثبتت أنه سيثبت أما wannan من غير أني أريدها لأراك إذا ما بكاتا تنشي الجنة بدن saboda matan ciki da ruwa da za a sha da giya da zama da za a idan za a ga zatin ka a cikin aljanna shi nake so na shiga, kuma zama kwarar abin da ake so a gani shine ƙarshe. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To wanda aka tanaji ido saboda wannan bai kamata kuma lalace ka kallon abubuwa ba. Kuma da mutane suna lura da dabbobi ma, ka kalli zaki ba ya cin mushi, zaki ba ya cin mushi, duk abin da zai kama da kansa. Kannuka da kuraye suna suke cin mushi. Dan haka a halittar Allah a cikin mutane mu'mine su ne zakoki, dan ba sa ta'amali da haram. Duk wanda ke ta'amali da haram matsayin sa na kannuka ne kawai, bai isa komai ba, bai isa komai ba. Amma wanda ba ta'amali da haram shine mazaunin zaki a cikin halittar Allah cikin mutane kima ya kwarjini ne kuma zaki da kwarjini a cikin sauran halittar Allah, haka ne barin haram da Allah haramta take zama kwarjini a gurin kawai irin halitta, kuma sai ke zama ya fi ƙarfin komai. Amma in baka fi ƙarfin zuciya ba, komai sai ya fi ƙarfin ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a kar ka karanta wasiƙar da ba ta wani haramun ne, kar ka leƙa gidan wani, ko da ka hau kan soro za ka yi aiki ba a tare da an baka izini ba. Na ce duk wanda ya leƙa gidan wani ya ga abin da bai kamata ya gani ba tare da an baki izini ba, to wannan idan ta cancanta wato a kwakwale ta. Da zai je kwakwale mutum ido sai ya hango cikin gidana ya gina kwakwale na shiga gaban ta tabbata da shaida, idan ta tafi a banza. Kaga akwai kare gani a irin wannan. Mutum ya kauce suna lalace kullum ne ga gani abu tarihi. Duk abin da yake na haramun to mutum ya kauda ganinsa kai ya kalla. In idan ya kalla na farko, to kai ya sake na biyu. An ce annazaratul ula hamqa, ganin farko kamar wawan gani ya ba zai iya tantance komai ba. Amma al'ula laka wasaniya ba sama ba sahamun masmuma, wato kibiya ce mai dafi, wata kila ma dafin irin mai hana ƙetare ɗin nan ne, tunda ka san dafi akwai mai hana ƙetare, wanda idan aka yi mutum da ya sai tsallaka wani guri yana ɗagawa nan zai faɗi mutu. To haka dafi yake shi ganin mace dai, wato kibiya ce mai dafi ne sahani iblisa daga cikin kibau na sheɗa, in dai harba to ba kuskure kamar zuciya yake kamawa. Faman tarakaha, wanda ibar ganin kyawu na jikin mace wadda ba ta ba, azaka Allahu ta'ama ibadatin, Allah zai ɗanɗana masa ɗanɗanon wata ibada ta surruhu da za ta faranta masa rai. Wannan bai za a sanya Allah sai ya tusa masa wata ibada da shi kaɗai zai dinga yana jin daɗin ta da shi sai Allah. Wata kila zai dinga ganin da za a ce sarauta za a bashi ko kuɗin duniya a bashi, ba zai yadda ba da wannan abin ibada shi ya karɓi wancan ɗin ba. Yawa za ka ga malamai suna irin wannan. In wani abu ya faru sai ka ji mutum ya ce ana abna ulmuluk min hadhihi al-lazza, ina yan sarakuna a wannan daɗin, kuɗi baya baka jin daɗin wannan, sarauta ba ta baka, Allah ne ke kinsa maka abin, sai za ka ji daɗin sa da kanka. Sannan mutum ya bar kallon mata wanda ba nasa na shari'a ba, to Allah zai masa wannan, kuma ya wanke zuciyarsa ta tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa kaunul aini khuliqa lin nazar ila zati Allah azza wa jalla, da kuma kasancewar shi ido an halitta shi ne domin duba zuwa zatin Ubangiji mai girma da buwaye. A nan duniya za ka kalli ajaibu sun'illahi, abubuwan mamaki na halittar Ubangiji ake so ka kalla. In ka ɗaga kanka ka kalli sama, ka ganta ɗan gangan da to ka kalli ƙasa wanda ba wai nake ta tangan tangan masu kan Allah, ka sana manya manya, kasa tana inda take, wani gurin dutse, wani gurin hamada, wani gurin kurmi, wani gurin kotun faɗaɗe a shuka, ai komai da kana kallo. Ka kalli bishiyoyi iri iri iri, ka kalli fulawa iri iri iri, ka kalli irin ta dawo su, ka ga ado a jikinsa, in ya haɗe jikinsa ba za ka ga amma in ya buɗe sai ga wani irin abu a jere. Irada kawai haka yake zama dole, kuma haka yake zama. Ko kuma da aka haifa zai zo da wannan. Ka ga irin yadda halittu suke iri daban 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 daban, kowanne da irin zubinsa. To an ce idan kai kalli wannan, ka kalli sama inda take, ka kalli yadda rana take fitowa, yadda wata yake fitowa, yadda taurari suke, da yadda girgije yake fitowa a ruwa ya wuce, ka ga yadda ya canza. To an halitta maka ido dan ka kalli wannan, kai izina a ciki. Ka kalli kanka, sannan ka kalli sauran alam, ka sami izina. To in ka samu wannan kuma gobe alƙiyama, to kuma wannan idan shine zai ga zatin Ubangiji subhanahu wataala. To abin da aka tanaje shi dan wannan ganin, to ya kamata kuma ka lalace ka kallo in suka kazanta da shi ba. Sai da sunan guda uku su ake yi. Wannan mu'tazila suna cewa ga Allah ba lahira, amma a itiqadi na Ahlus Sunnah za a ga Ubangiji gobe alƙiyama. A nan duniya ne dai an ce ba wanda zai ganci sai dai Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma bisa saɓani na sahabbai ridwanullahi alaihim. Amma a lahira ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيد ولا انحسار للمؤمنين إذ جائز كل هذا وللمختار دنيا ثبتت أنه سيثبت أما wannan من غير أني أريدها لأراك إذا ما بكاتا تنشي الجنة بدن saboda matan ciki da ruwa da za a sha da giya da zama da ra'ayi idan za a ga zatin ka a cikin aljanna shi nake so na shiga, kuma zama kwarar abin da ake so a gani shine ƙarshe. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To wanda aka tanaji ido saboda wannan bai kamata kuma lalace ka kallon abubuwa ba. Kuma da mutane suna lura da dabbobi ma, ka kalli zaki ba ya cin mushi, zaki ba ya cin mushi, duk abin da zai kama da kanka. Kannuka da kuraye suna suke cin mushi. Dan haka a halittar Allah cikin mutane mu'mine su ne zakoki, dan ba sa ta'amali da haram. Duk wanda ke ta'amali da haram matsayin sa na kannuka ne kawai, bai isa komai ba, bai isa komai ba. Amma wanda ba ta'amali da haram shine mazaunin zaki a cikin halittar Allah cikin mutane kima ya kwarjini ne kuma zaki da kwarjini a cikin sauran halittar Allah, haka ne barin haram da Allah haramta take zama kwarjini a gurin kawai irin halitta, kuma sai ke zama ya fi ƙarfin komai. Amma in baka fi ƙarfin zuciya ba, komai sai ya fi ƙarfin ka.